إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba. Muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 20 ga watan uku, shekara ta 2024. Wannan lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a wannan masallaci, Masjidin Rahma da ke Kundila, titin Maiduguri. A wannan wata na Ramadana mai albarka, muna karatun Alƙur'ani don neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma fatan Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Alƙur'ani shine babban littafi wanda Allah ya saukan mana ni'imar da babu irinta, wanda ya riƙe shi, ya aiki da shi na wannan al'umma ta manzo ya tsira, wanda ya jingine shi ya mai da shi waje ɗaya, to tun daga rayuwa ta duniya zai ji ba daɗi, balle kuma gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon riko da Alƙur'ani. In ba ku manta ba, muna cikin Suratul Nahli. A jiya mun tsaya kan aya ta 18 ko? A yau za mu ɗora kan aya ta 19. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, wallahu ya alamu ma tusirruna wa ma tulinun. Lallai Allah shine yake sanin abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Wallazina yad'una min dunillah, waɗannan da suke kira suke bauta makinan ba Allah ba, la yakhluquna shay'an, ba sa iya halitta komai, wahum yukhlaqun, su aka halitta, wato su kansu su ma halitta su aka yi, samar da su aka yi. Amwatun ghairu ahya, matattu ne su ba rayayyu ba. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, kuma ba su san yaushe za a tashe su ba. In ba ku manta ba, jiya ayyana muka tike a kansu, Duk bayani ne akan ni'imar da Allah ya ma ɗan adam tun daga halittarsa, sammai, ƙasai, tsirrai, dabbobi, duk ƙarshe aka tike da cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun ƙididdige ni'imomin Allah, kun nemi ku lissafe su, ba za ku iya ba. Wancan an gama wancan shafi, yanzu wani sabon feji ne. Allah ya ce wallahu ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah shine yake sanin abin da kuke sirrantawa da abin da kuke ɓoyewa. Allah yana da siffa ta sani, saninsa ya bambanta da sanin duk wani wanda aka ba shi sani a duniyan nan. Shi saninsa sani ne da ya kewaye dukkan halittu, na sama da na ƙasa, na ruwa da na tudu. Sannan iliminsa yana sane da abin da shi mai wato bawa tun kan ya ƙulla abu Allah ya san da shi. Nan maganar abin da kuke ɓoyewa a zukatanku ake nufi. Zuciyarka mai ka saƙa, mai ka ƙulla, don Allah kai, don a ce ka yi, don a ce duk Allah yana sani. Yanzu ku dubi duk wani ilimi da Allah ya ba ɗan adam na wannan zamanin, na wannan technology ɗin, ilimi ne aka ɗan tsakura aka sama ɗan adam. Da ilimi za ka hangi iya inda kake hangi, amma yanzu sai aka ba da kuma sai kana nan, amma sai aka sami wasu na'urori a ce CCTV ko za a kafa ta, ana nan kana abubuwanka tana ɗaukar hoto baka sani ba. Haka nan aka ce ga tauraron ɗan adam, shi ma za a sa shi zai riƙa haska abin da ake so ya haska ya gani na ilimi. Wannan duka ba ilimi ba ne? To amma duk waɗannan abubuwa in ka ɗauke su suna sanin abu ne bayan an samar da abin. Shi ko Allah ya san halittu tun kafin ya halittun da shekara 50,000. Duk wani abu da ka sani Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya duniya, wato kafin ya samar da wannan duniyar da halittarta da abin da ke cikinta, ya san duk abin da ke ciki. To bayan wannan sanin kuma sanin nasa na kewaye da abin. Kai yanzu in ka sa wannan na'urar iya inda aka ba ta dama za ta gani, ba za ta tsallaka nan ba. Shi ma tauraron ɗan adam ɗin kwanaki na ji an ce wai wani ko zai rikito ko menene ababen za su faɗo. To yanzu kun taɓa jin tauraron Ubangiji ya faɗo? Ranan nan, watan nan, taurari da muka karanto da ku a baya, ko wani abu da ake Allah bai sani ba. Sannan abin da ka ɓoye a zuciyarka yanzu nan duka zukatanmu ba wanda ya san abin da ke cikin sai Allah. Ka zo karatun nan dan Allah, dan ka ji ka sami ilimi, ko dan ka ji me za a ce, kowane kuskure za a yi, duka Allah ya sani. Wannan mai wannan ilimi mu ji tsoron shi ‘yan uwa. Allah shi ke da wannan siffar, ba mai wannan siffar in ba Allah ba. Cewa me ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linu, yana sanin abin da suke ɓoyewa a zukatansu kenan, wanda ma ba su furta ba da wanda kuma suke bayyanawa. Yau me ke damun shugabanni ne? Wannan rashin wannan ilimin ne. Duk wani shugaba dole sai ya yi amfani da wasu kafin ya san wasu abubuwan. Ba za su zo su gaya masa me ke faruwa can, ta yi su gaya mai daidai, ta yi ba daidai ba. Me aka yi? Jami'an tsaro masu farin kaya, masu kaya na waje, wa duka za su tattaro bayanai su gaya mai, ta yi gaskiya, ta yi ba gaskiya ba. Allah fa ya sani kafin ka yi tsiyar, ya san tsiyar da za ka ƙulla. In alkhairi kafin ka yi alkhairin ya sani. Shi yasa Ibn Kasir da ya zo sai yake cewa annahu ya alamu dama'ira wasara'ira kama ya alamu zawahir. Allah ya san zukata abin da suka ɓoye da ababen da suka sirranta kamar yadda ya san ababen da aka bayyana. Duk shugaba da ƙwaƙwar shi da waye bai iya gane abu sai an bayyana masa. In an ɓoye shi kenan. So nawa ake ɓoye abubuwa a rasa yadda za a yi, sai dai a haƙura a je shari'a ba shaida, ba yadda aka iya, alƙali ba yadda iya.
Ya ce wa sayajzi kulla amilin bi amalihi yawmal qiyama, da sannu Allah zai sakan kama duk wani mai aiki da ya aikata ranar kiyama. In khairan fa khairun, in alkhairi ka aikata to alkhairin za a sakan ka maka, wa in sharran fa sharrun, in kuma sharri bawa yayi to sharrin nan za a sakan ka masa. Summa akhbara anna al-asnama allati yad'unaha min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sannan sai Allah ya ba mu labari dangane da gumaka da ake bauta masu, wanda ake kiransu yayin damuwa, a je a ce yawa ne sunan gunki, aljani ne, wani wane ne, yi man kaza. To wannan da ake kira ɗin su ba sa halitta, kai bari ma su kansu halittarsa aka yi. Duk wani abu da za ka ɗaga a duniyan nan da ake bauta masa, ice ne, dutse ne, rana ce, wata ne, aljanu ne, masu ma bauta ma ko annabawa ko salihai, dukkan su halittarsa aka yi. To kaga ka je ka bauta ma wanda yake da farko yake da ƙarshe, ka bauta ma Allah wanda yake wanzajje, bai da farko bai da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Ibrahimul Khalil lokacin da yake ja in ja da mutanensa, haka ya ce masu: a ta'buduna ma tanhituna wallahu khalaqakum wama ta'malun. Yanzu kwa riƙa bauta ma abin da kuka sassaƙa da kanku. Gunki akwai ɓatan basira, a je a ƙero gunki, wanda ya ƙero a ƙero shi ko ma ina ka ƙero shi, a sassaƙa shi, a aje, a zo a shafa masa mai, a gyara shi, inda ƙura za ta samai iskan nan da ake ba zai iya share ƙurar ba. To abin baƙin cikin da rashin ganewa, su fa suka je suka sassaƙo su suka aje, amma sai su zo suna bauta masu. Shi ne ya ce kuke bauta ma abin da kuka sassaƙa da kanku, wallahu khalaqakum, gashi Allah ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da abin da duk kuke aikatawa. Kinan ashe abin da ya kamata mu gane yan uwa, ba abin bauta sai Allah. Wato abin da an gama gaya mana rububiyya ayoyin da muka karanto kwanakin da suka gabata, yanzu za a fara gangara ne kan abin da ya shafi uluhiyya ta Ubangiji. In dai ka gane bayanan can da aka yi na ayoyin nan, to wajibi fa yau ka sallama ka yadda Allah kaɗai za a bauta ma. Rashin yadda da wannan alama ce ta rashin hankali. Allah ya ce wallazina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sai aka ce amwatun, ai matattu ne ma. Duk wani gunki da kake gani yana da rai? Sandararre dutse ne, menene, duk abin da kai ko masu bauta ma rana da wata, ai dukkan su ba su da cancantar a bauta masu. To shi yasa Allah maɗaukaki ya siffanta su da jimadatun la arwaha fiha, sandararrun abubuwa ne ba su da rai. Wala tasma'u wala tubsiru wala taqilu, ba sa ji, ba sa gani, ba kuma su da hankali. Ko suna da shi? Ton ba rashin basira ba, ya za ka je kana bauta ma abin da bai jin ka, ka je kana kiran shi? Kuskure ne. Kuma nau'in bauta ‘yan uwa fa yana da yawa wanda ake wanda ya saba ma abin da ake so mu tsaya kan shi na tauhidi. Yanzu da yawa za su je wurin kabari suna roƙon na cikin kabarin, ya shehi yi man kaza, ya shehi ba ni da kuɗi, ya shehi gari ya yi zafi. Me shehi zai maka? Shin ya ma ji abin da kake faɗi? Wannan kalmomi, ka je kashin dare na ƙarshe, ka tashi kai na filfilinka, ka zo cikin ƙunutin ka faɗa ma Allah, ya Allah gari ya zafi. Yana jin ka ko bai ji? Ya Allah jari na ya kare, ya Allah larura nake fama da ita. Yana ji ko bai ji? Duk sadda ka kira Allah, Allah yana jin ka. Duk sadda ka roƙi Allah, Allah shi ake roƙo, shi ke da abin bawewa. Amma ka je ka kira wani, ya kira aljani, wani ya je wurin kabari, wani ya rataye wani hoto, wani duk waɗannan ababa ba su ji ka ba balle su iya biya maka buƙatarka. Dukka abin da ake gaya mana kenan, a matattu ne, duk wanda ya mutu kai yake buƙata addu'a ka, ba kai ne za ka je kana roƙonsa ba, dan bai ji ka ba balle ya biya maka buƙatar ka.
Shi yasa Allah ya ce amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, kuma ba su ma san yaushe za a tashe su ba. Duk wani gunki dama bai da rai, balle ka ce ya ma san za a tashi a wani tashin kiyama har ya zo ya kare ka, ya baka kariya lokacin da kake son kariyar. Kinan za ka nemi taimakon mai jinka, za ka nemi taimakon wanda zai iya biya maka buƙata, za ka nemi taimakon mai kowa mai komai, shine Allah. A duk sanda ka nemi taimako yana jin ka, ka neme shi. Ya sa mai ƙoƙari mu gyara tauhidinmu. Mai Allah ya ce?
إلهكم إله واحد.
Na'am.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Na'am.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ilahukum ilahun wahid. Abin bautanku ko Allah abin bauta, wato abin bauta ne ɗaya. Ilahukum Allahnku, ilahunku ilahun wahidun. Abin bauta ne ɗaya ko Allah ɗaya ne ƙwallon ƙwal. Ka dubi yadda Ƙur'ani yake, ilahukum ilahun wahidun. Eh, ilahukum Allahnku abin bautar ku, ilahun abin bauta ne, wahidun ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal. Ba wani wanda ake bauta ma sai Allah. Fallazina la yu'minuna bil akhirati, waɗannan da ba sa imani da ranar lahira, qulubuhum munkira, zukatansu suna musu, suna ƙin wannan kalma. Duk sanda za a ce la ilaha illallah ko a ce ilahukum ilahun wahidun, to su kuma zukatan wanda ba su imani da ranar lahira ba, qulubuhum munkira, zukatan suna musun wannan kalma a ce Allah shi kaɗai ne abin bauta. Wahum mustakbirun, suna masu wato girman kai. Duk sanda za a ce Allah kaɗai za a bauta ma, su kuma sai su girman kai su ce a'a, akwai wasu ababen bautan ba shi ba. Allah ya ce la jarama, babu shakka, ba kokwanto, annallaha ya alimu ma yusiruna wa ma yu'linun. Kun ji an maimaita kalmar ɗazu, jumlar ɗazu da wani siyaƙin. La jarama, babu shakka, annallaha, lalle Allah ya alamu, yana sanin ma yusiruna, abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyana. Allah ya ce wa ma sannan innahu la yuhibbul mustakbirun, innahu la yuhibbul mustakbirin, lalle Allah baya son masu girman kai, masu ƙin yadda su bauta ma Allah shi kaɗai kenan. In dai kana so ka ji tsantsar tauhidi, ka san Allah, ka san girman Allah, ka san shi kaɗai ya cancanta, to karanta Ƙur'ani kuma ka yi ƙoƙari ka fahimci ma'anarsa. Ilahukum ilahun wahid. Ibn Kasir ya ce annahu la ilaha illa huwa alwahidu al'ahadu alfardu as-samad. Duk sifofin Allah ne. In an ce alwahidu ko kun ga shine ƙwaya ɗaya kenan. Sannan al'ahadu shi ma ɗaya ne tilo kenan. Alfardu shi ma ɗaya kenan. As-samadu wanda kowa ke nufarsa da buƙata, kowa, da mara lafiya, da mai fama da talauci, da mai fama da mai neman mulki, da mai neman ilimi, da mai duk, Allah yake cewa Allah ba ni ko Allah ya yi man, shine as-samadu kenan. Eh, ya ce wa akhbara anna al-kafirina tunkiru qulubuhum zalika. Allah ya ba mu labari su kuma kafirai zukatansu suna ƙin wannan, a ce Allah ɗaya ne. A duba shaidan da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, za a kira sallah sai ya fyalle ya fanfala, baya son a ce Allah mai girma ne. Annabi ya ce zai ta gudu sai inda ya daina jin sautin kiran mai kiran sallah. Haka zai ta yi yana gudu, sai kuma an zo an tada iƙama, to sai ya sake dawa wurin masu sallah, ya jefa maka tunani da wasu wasi, tuna wancan, Tuna wancan, haka zai te dan ya rage maka ladan sallah kuma ya rushe maka ita. Shaiɗan kenan. To da shaiɗan da 'yan barandansa na kafirai duka ba sa son a ce Allah kaɗai za a bauta ma. Ka dubi Kiristoci, da an ce Allah sai su ce kuma Isa Allah, Maryam Allah. Yahudawa su ma sai su ce a'a, banda Allah ɗin da wani Allah ɗin daban, Uzairu ibnullah. Haka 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 za ka yi ta gani. Haka mu ma yau cikin al'umman nan, mutum ya tsaya yadda Allah ne kaɗai abin bauta, shine mai yi, shine mai rayawa, sai ka ga waje ɗaya zuciyar shi ta yarda da wasu abubuwa can daban daban. In mai kuɗi ne, in bai sa'a ba, sai ka ji yana da wani malami daban da ya aji, ba mai koya mai sallah ba, ba mai koya mai yadda zai kasuwanci na halal ba, a'a, malami mai masa aiki. Jiya nake jin karatun cikin malaman, Malam Kabiru Gombe yana baga misali, wai wani ya gama da shi, wani alhaji ya ce, "Wallahi malam, Allah ya saka muku da alheri, abin da kuka yi mana na nuna mana sunna da nuna mana tauhidi." Ya ce wasu suka zo nan ofis ɗina a Abuja ne da carbi zarma zarma da tutoci da wasu wutsiyoyi, suna mazurai, suna zare idanu. Ya ce nan suka zo suka aje carbin rakwacam, sannan suna kallo na suna mazurai, suka ce, "Alhaji ka dace, Alhaji ka yi abin nan." Suka fara, tun da muka zo ka dace, tun da aka ya ce, "To me kake so? Me kake so? Faɗa mana, su waye kuma baka so mu gama da su?" Sai suka gama, ya ce, "Ai kuwa akwai wanda ba na so." Nawa ne? Ya ce, "Ai ba su da iyaka, zan gaya maku." Zade dai suka yi ta gama, ya ce, "Ai akwai wanda ban so kuma nake so ku gama man da su." Suka ce an gama. Sannan sai ya ce, "To 'yan Boko Haram ɗin nan da suka dami mutane." Wallahi ni ma sai da ne dariya. Ya ce, "Su nake so ku gama man da su." Kawai sai suka gyara zama suka ce, "Alhaji, muna jin da 'yan izalan nan sun ɓata ka. Yanzu dai kawai abin da za a yi, ba mu dai abin da za ka ba mu mu tafi." Shikenan suka gane ya gane karatun. To abin da yake faɗi ya gode ma Allah, da da ne kafin su bar wurin sai sun damfare shi da wannan dogon carbin da tutocin da zare-zaren da mazurai ɗin da gyara ido da gyara waye da gyara gemu. To amma da yake ya ji wa'azi na tauhidi, ya san ba wanda zai maka in ba Allah ba, ba wanda za ka nema hannunsa in ba Allah ba. Ya fahimci tauhidi, ba abin da za su iya masa, shi kan shi wurin shi ma suke so su samu. Ba haka ba ne? To wannan haka ya kamata, yan uwa. Kuɗi Allah ya baka, tsaya ka riƙe Allah. Mulki kake nema, nemi wurin Allah. In ya baka, ka yadda Allah ya baka, kuma Allah zai tsare maka. Amma ka tafi kana lalibe, ka haɗu da 'yan damfara, su yi maka damfara kuɗi, sannan su damfari imaninka. Ka tafi ka riƙa jin su suka yi maka ba Allah ba. Wallahi mu guji wannan. Saboda me? Babu hasara sama da rasa imani, 'yan uwa. Babu arziki sama da arzikin tauhidi, don da shi ne za mu shiga aljanna. Allah ka sa mu dace. Shi yasa ayan nan aka nuna mana su ga yadda suke, amma sai Allah ya ce babu shakka yana sanin abin da suke ɓoyewa da kuma abin da suke bayyanawa. Innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman kai. A wata aya can cikin Suratu Sad, Allah maɗaukaki yake ba mu labarin wato yadda kafirai suke mamaki sadda za a ce Allah kaɗai za a kira a bauta ma. Suke cewa, "A ja'ala al-alihata ilahan wahidan, inna hadha la shay'un ujab." Yanzu ka sanya ababen bautan nan, a ja'ala al-aliha, jam'i na ilahun kenan. Ababen bautan nan da muke da su wajen 360 a Ka'aba, yanzu duk su kake so a ce babu su sai Allah ɗaya? Wannan Ƙuraishawa kafirai na Makka suke gaya manzo wannan, sadda yake ce masu, "Ƙulu la ilaha illallah tuflihun." Ku ce ba abin bauta cancanta sai Allah. A wannan karan, a wannan zamanin, ba a saukar da wajibcin azumi ba, ba zakka, ba haji, Ba jihadi, kawai su zo su miƙa wuya, ba abin bauta cancanta sai Allah. Da yake sun san ma'anar, sai su ce a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu ka sa da allolan nan mu jingine su, mu abun basu, mu dawo mu yadda da Allah ɗaya shi kaɗai za mu bauta ma. Inna hadha la shay'un ujab. Kai, wannan babban abin mamaki ne. Haka ko suka yi, annabi ya ta ja da su, ba su bari ba. Haka he da suka raba shi da garin Makka, haka haka har sai sadda Allah ya so, wanda Allah bai azurta su da shirya ba suka mutu a haka, wasu aka kashe su a haka. Sannan daga baya Allah ya shirya da wanda ya so, sannan fa aka tattara gumakan nan aka zubar, aka kakkaɓe su daga Ka'aba. To haka har yau har gobe, ‘yan uwa, wallahi mu nisanci duk wani abu da ake kira shirka, wani abu wanda ba Allah ba mu ce za mu bauta mai, ko kuma an zo ana wa'azin tauhidi ka ji zuciyarka ba ta so, kana kyama, kana kyamar masu wa'azin. Wannan ka je ka ƙara tambayar zuciyarka, akwai matsala. In ana magana Allah da kaɗaita Allah da girmama Allah da ba shi siffofin shi, to zuciyarka ta zama tana farin ciki, kana jin daɗi, don wannan Allah ya halicce mu, ko ba wani haƙƙi farko da za a tambaye mu sai shi. In ka ba da haƙƙin Allah, to ana sa sauran haƙoƙi ma za ka ba da su. Amma idan ka tozartar da haƙƙin Allah, to wallahi sauran haƙoƙin ma ba yanda aka iya da kai. Ana so a ƙara gaya mana kafirai ba su so a ce Allah kaɗai za a bauta mawa, tun na jiya, tun na shekaran jiya, haka na yau ma suke. Allah madaukake yake gaya mana cikin Suratu Zumari: wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi, haka ne, idza hum yastabshirun. Haka Allah ke ba mu labari, wato ainihin idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce ba abin bauta cancanta sai Allah, duk abin da mutum yake, ka ce kai tunkari Allah kadai, nema wurin Allah, kai dai bi sabubba, amma ka nema wurin Allah. Kai yanzu zamanin nan in ba an haɗa da malaman nan ba, in ba an tafi Nijar ba, in ba an je ina ba, ka san su Nijar suke tafiya, ba wai zuwa suke su koyo karatun Ƙur'ani da hadisi da sunna ba. In ka ji an ce za a je Nijar, to za a ce wani wurin babban kasur gumin Allah, boka, Allah ya tsare mu. Wasu kuma a ce a Maiduguri za a tafi, can ne manya-manyan masu yasin suke. Wa haba ƴan uwa, kai da kake ka yadda da Allah, kuma ka yadda inda kake nan Allah na ganin ka, yana jin ka, yana sane da kai, kuma taimakon ka duk inda kake zai zo maka, duk inda kake taimakon Allah zai zo ma. To me ne za ka tafi wani gari daban? Me za ka yi a garin? In kasuwanci ne ka tafi Nijar, in neman kuɗi ne ka tafi Chadi, ka tafi duk inda za ka tafi da na ka tafi. Ba jiya muka karanta ba? Ka shiga teku ka tafi neman kuɗi, ka hau jirgin sama ka tafi China, India, ko ina ka tafi, amma ka nemo abin da ake nema a wannan sararin duniya da Allah ya sa. Amma abin da ba a neman shurin kowa sai wurin Allah, to ka nema. Ka ji ayar nan abin da aka ce, wato ainihin waɗanda suke ba sa so a kira Allah, to in aka kira shi shi kaɗai ɗin sai zukatansu su dugunzuma. Shine ishma'azar qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da ranar lahira, sai zukatansu su dugunzuma, su ɓaci, su yi baƙi, saboda ba su a ce Allah shi kaɗai ne. Wa idza dhukira alladhina min duni, amma an kira wani Allah, wasu ababen ba Allah ba, to fa a nan wurin me za ka yi? Idza hum yastabshirun, sai ka gan suna farin ciki. Wallahi duk wani wanda Allah bai azurta da aƙida ba, da tauhidi, da an ce mai a tsaya a dogara da Allah, sai ya ji kai haba. Amma da an ce a zo a je wuri kaza, a je ai kaza ai kaza, sai ka ga farin ciki, sai ya ɗauka to yanzu mafita ta zo, yanzu za a sami mafita. Ya jama'a, haba, Allah mahalicinmu mai sama mai ƙasa, mu watsar da shi mu tafi wurin abin halitta, sannan mu ce za mu sami wata mafita? Za a je a auka cikin masiba dai, Allah ya tsare mu. Shi yasa tauhidi, ɗan uwa, shine babban abin da zai tseratar da mu. Wannan da Allah ya ce hum mustakbirun, za ka same su suna masu girman kai game da bauta ma Allah, suna inkari zukatansu game da tauhidi.
A wata ayar cikin Suratul Ghafiri Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna
أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su ma za anzala rabbukum, mai ubangijin ku ya saukar, qalu, sai su ce asatirul awwali, wai tatsuniyoyin da, tatsuniyoyin mutanen farko su ya karanta da mu, su Allah ya saukar. Ku duba fa, ma za anzala rabbukum, me aka saukan ma da manzo? Sai su ce qalu asatirul awwalin liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Suna faɗin wannan ne, suna inkarin su ce ƙur'ani ne, su ce magana Allah ne, domin me? Don su ɗauki nauyin zunubin su cikakke yawmal qiyamati, gobe ƙiyama, wa min auzarin ladina yudillunahum bighairi ilm, da kuma wato laifin zunubin waɗanda suka ɓatar ba da ilimi ba. Ala, ku saurara, sa'a ma yazirun, ya munana girman abin da za su ɗauka na laifi da na zunubi gobe kiyama. Me ake so a gaya mana? Ana so a gaya mana wato masu ƙaryata ƙur'ani, masu ƙaryata abin da aka saukan ma manzo sallallahu alaihi wasallam, in aka tambaye su aka ce da su ma za anzala rabbukum, mai ubangijin ku ya saukar ne? Ƙalu, za su faɗi, ba wai a'a ba su yadda ba, sun sani, sun yadda abin da annabi ya zo da shi ba zancensa ba ne, ba sihiri ba ne, ba ƙarya ba ne, ba waƙa ba ce. Don me? Ai an ce su yi irinta, don waƙa ai sun iya waƙa, da ba ya zo da irinta ba, sun iya sihiri, su ma da ya je su yi sihirin su zo da shi ko? Duk wannan abubuwa da suka jingina ma Ƙur'ani, sun san a bisa ƙarya suke faɗin wannan. Shine Allah yake ba mu labari, za su ce ƙalu asatirul awwalina, wato tatsuniyoyi ne na mutanen farko yake zuwa yake karanta mana, kamar yadda can wata aya cikin Suratul Furqan Allah ya ce wa qalu asatirul awwalina iktatabaha, wai wato tatsuniyoyin mutanen farko ne wato wanda suka rubuta su, fahiya tumla alaihi, su ake mai imla'in su yake rubutawa, bukuratan wa asila, safe da maraice. Ma'ana in ya tafi ya ɓuya sai su je a karanta mai tatsuniyoyi na farko sai ya haddace. A wani lokacin kuma sai a faɗi, sai ainihin a mai imla'i. Kaji wannan shari malam. Ƙur'ani, annabi fa gabansu ya taso, sunan shi Al'aminu, sun san shi mai gaskiya, sun san shi amintacce, ba su taɓa jarraba shi da ƙarya ya yi ta ba, sai dai gaskiya. Shi yasa ma suka aminta da shi, shi yasa ake ba shi kayan ajiya, shi yasa ya zama amini. Amma da ya zo da Ƙur'ani, shikenan daga nan suka ce a'a, suka faɗa mashi waɗannan kalmomin wanda in ba a babin wa'azi ba, ba za ka iya faɗin su ba. Suka bijire ma'amsar da ya kamata su bayar da aka ce me Ubangijinku ya saukar, ai sai su ce Alƙur'ani ko abin karanta mai daɗi, dan duk wanda ya ji Allah ya jefa shiriya yana ji, shikenan daga nan. To sai dai kun san shiriya daga Allah take, kamar wani abu ne a ɗan fincine shi daga zuciya wanda Allah zai ba shiriya. Da tana kulle sai a ɗan fincine shi kenan, shiriya in ta shiga da haske shi kenan. Ba haka aka yi ma Umar ba ɗan Khattab? Da yana cikin faɗa da addini, yana faɗa da manzo, yana ta ja da kowa, ba isa a yi musulunci ba. Da ya je wajen ‘yar uwarsa ya ji ana karanta Ƙur'ani, Allah ya jefa hasken. Dama annabi ya yi addu'a, Allah ya azurta musulunci da ɗayan Umarai guda biyu. Sai Allah ya jefa addu'a kan Umar, sai Allah ya jefa hasken imani, ya ji Ƙur'ani. Ta ce ya bata wannan Ƙur'anin, ta ce bai da tsarki, ba za ta ba shi ba. Ya karɓa da ƙarfi ya karanta ya ji, tun daga nan Ƙur'ani ya shiga zuciyarsa, sai gashi ya zo ya karɓi musulunci da kanshi. To shi yasa ƴan uwa, wallahi mai ta ma Allah godiya. In ka ganka kan shirya, gode ma Allah. Haka magabata suke cewa, kar kai mamakin wanda ya ɓata, kai ka yi mamakin kai ya kai ka shiryu.
Wayanka ne? Kuɗi ka biya? Wani ka je wa Allah subhanahu wataala ya so mu ne da shiriya, ya shiryar da mu, ya samu wannan kan wannan musuluncin, ya samu kan wannan sunnar, ya samu masu karanta Ƙur'ani, masu neman sanin ma'anarsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. To ya ƴan uwa, idan haka ne ɗabi'a su, me yasa sai aka faɗi ta'alili? Shine liyahmilu auzarahum kamilatan. Suna wancan inkari ne maimakon su amsa. Kun san ni'ima yawanci wanda suke inda ni'ima take sun fi mata musu, sun fi inkarinta. Ma'ana abin da nake nufi, Ƙuraishawa da aka aiko manzo, su ya kamata su fara rungume shi, su fara karɓar da awarsa. Amma yawanci in ni'ima ta zo wuri, to 'yan wurin suke fara kangare mata, suke barinta, sai dai na nesa su ta cin gajiyarta. Ko ba haka ake samu ba? Annabi shi aka aiko cikinsu, amma ga abin da suke gaya mashi suna bijirewa. Sai wasu can na nesa, su ne mutanen Madina, su ne suka karɓi da'awar, suka je suka yaɗa ta, suka ba shi masauki, suka ce ya zo ga masauki nan, ga tallafi, duk abin da yake so za su yi mashi. Ya ƴan uwa, mu lura da kyau, har yau irin wannan na faruwa. Za ga Allah ya maku ni'ima daban-daban, ni'ima ta masu karantar da ku, ni'ima ta masu taimaka maku, ni'ima duk sai ka ga ana ƙaurace ma wannan ni'imar. Sai ka ga na nesa yana zuwa yana cin gajiyarta. Shi yasa malamai ko na da sai ka ga garinsu sun bar garin sun tafi wani garin, saboda can garin ana son su, inda suke kuma ba a damu da wannan ni'imar ba. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da suka ƙi karɓa, sai Allah ya ce wannan suna yi ne don su ɗau nauyin zunubinsu mai girma cikakke gobe kiyama, sannan da zunubin waɗanda suka ɓatar da su ba da ilimi ba, ba manya-manya ba. Shi Ibn Kasir nan ya kawo irin su wato ainihin a mai suna Alwalid bin Al-Mugira Al-Makhzumi, su ne manya-manyan gumagumai na Makka da suka hana ruwa gudu, irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab. To irin waɗannan da suka ƙi karɓar gaskiya, to dan za su ɗau nauyin zunubin wannan ƙin karɓar gaskiyar gobe ƙiyama cikakke. Sannan kuma kasancewarsu masu faɗa a ji, wasu sun ƙi karɓar gaskiya don suna jin tsoronsu. A yau Umar ma da ya musulunta ya aka yi? Shi ya fi ƙarfin kowa ne. Kafin ya musulunta, wanda ya musulunta ya dai musulunci a ɓoye, bai isa ya fito ya karatun Ƙur'ani a fili ba, saboda tsoro in kai za a lallasa ka, za a azabtar da kai. To wasu sun ƙi karɓar musulunci saboda wannan manya-manyan su shi Walid bin Mugira. Sai malamai suka ce to da nasu zunubin cikakke, sai Allah ya ce sannan da zunubin wanda suka ɓatar ba da ilimi ba, wanda suke bi bi na makanta. Ka san har yau akwai wanda za ka ga gaskiya sun santa, amma saboda wane da wane ba su bi gaskiya ba, su ma ba za su bi ba. A'a, saboda wane bai karɓa ba, ko mai mulki wane bai bi ba, shi kuma yana ƙarƙashin mai mulkin, ba zai bi gaskiyar ba. To wannan da ya ƙi bin gaskiyar, kai kuma dan shi ka ƙi bi, to shi da ya zama sababin hakan zai ɗau zunubinsa cikakke. Sannan kai kuma da ya zama ta sababinsa kai ma ka ƙi bin gaskiya, zai ɗau naka zunubin cikakke. Shine na ake gaya mana za su ɗau nasu cikakke da kuma na wanda suka ɓata saboda sababinsu. Ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce ku saurara, ya munana girman zunubi da laifuffuka da za su ɗaukan ma kansu gobe kiyama. Yau a ce kana da laifinka, kila a ce laifin za a yi maka bulala 100, sannan kuma wasu ta sababinka suka ɓata, kowa za a yi mai 100, to kai ma sai a maka 100 na kowane wancan. In mutum 10 ka ɓatar, kaga bulala nawa kenan za a yi ma? A ai tafi ga taka 100 dama. Yau wato kaga bulala 1,100, ai dole abin a ce wato sa'a ma ya zirun, ya munana girman zunubin da za su kwasa. Wannan duk wanda ya sababin ɓatar wani, wallahi sai gobe kiyama ya ɗau zunubinsa, sai an ɗora mai nauyi. Ba ni na faɗi ba, manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa man da ila hudan kana lahu min al-ajri mithla ujuri man ittaba.
La yanqusu ko la yunqasu dhalika min ujurihim shay'a, wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man ittaba'a, la yunqasu dhalika min athamihim shay'a. Wannan hadisin Muslim ne, hadisin Abu Huraira. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ainihin duk wanda ya kira zuwa ga shiriya, to zai kasance yana da ladan shiriya shi da ya biye shiriyan, sannan da kwatankwacin ladan duk wanda ya bi shi da aka ba shi lada wanda ya bin, to yana da kwatankwacin ladan su za a haɗa masa. Kuna gane magana? Kamar azumi yanzu da ake cewa an ka buɗi bakin mai azumi, za a baka ladan shi mai azumin ba tare da an kwaso nashi ladan an baka ba. Kamar yadda muka yi misalin can na ɗazu ko? Eh, za a ba da 100,000 ɗari, aiki aka yi, kowa za a ba shi 100,000, kai 100,000 za a baka. To su kuma wancan da ka buɗi bakinsu duk an ba su 100,000, sai ka buɗi baki, to za a ƙirƙiri 100,000 ɗari a baka. Ka samu da yawa ko baka samu ba? To haka wanda ya kira zuwa shiriya, ya zama wanda suka bi shiriyar duka suka shiryu, to za a baka ladan shiryarsu ba tare da wani nasu ladan za a kwaso a baka ba. Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya gafarta masu, Allah ya saka masu abin da suka yi na karantar da mu da ilmantar da mu da ɗora mu kan sunna. Yau ashe duk suna da ladan abin da muke a yau kenan. Dan Allah mai wannan falala. Ashe kaga ɗan uwa, ka zama shiryayye mai shiryawa, ka zama salihi muslihi, wato ko gyararre mai gyarawa, shine alheri a gare ka ɗan uwa, shine riba. Ba ka zama lalatacce ba. Ban faɗi ɓangaren ba, yanzu za ku ji shi. Lalatacce mai lalatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a tauye masu ladansu da komai ba. Wancan da ka shirya aka kwaso irin ladansu aka baka. Sai Annabi ya ce wanda ya kira zuwa ɓata, shine mahallin share wajen fassara wannan ayar. Wanda ya kira zuwa ɓata, shi ma zai kasance yana da zunubin wannan ɓatar da ya yi shi a karan kansa, sannan kuma yana da kwatankwacin wato zunubin wanda duk ya ɓata, su ma sai an lafta masa. Mutum 10 ya ɓatar, mutum 100, mutum 1000, duk abin da aka lafta masa na zunubi shi ma sai an lafta mashi. Ba wai kamasho ba, ka san kamasho san maka ake ko? Ka je ka sai da filin wani miliyan 10, ya kawo 100 baka, kaga wannan san maka yi, ko kuma miliyan 1 ko raba daidai. Wancan miliyan 10 aka bashi, miliyan 10 za a baka cif cif. Kaga ba la'ada ba ce, lada cikakke. Haka Annabi ya ce la yunqasu zalika min athamihim shay'an, ba za a rage komai ba na zunubin su, yadda aka ba su kai ma haka za a baka. To dan Allah yanzu me ya kamata mu zama? Shiryayyu masu shiryawa, salihai masu gyararru masu gyara, ko ɓatattu? Ashe ƴan uwa, ko ba wa'azi ya kamata mu gane me ya kamata. Ka zama unguwarku cikin masu ƙoƙarin unguwa ta zama gyararra. Unguwa cikin 'yan bijilante kana ciki, unguwa ta zama cikin tsaro. A'a, kula da tsafta, unguwa ta zama mai tsafta. Unguwa yara su zama shiryayyu. Unguwa duk a unguwarku kawai, sannan garinku, wurin aikinka, kai duk inda ake aiki alheri ya zama da hannunka a ciki. Wannan shine, saboda duk abin da kai aka yi na lada kana da lada a ciki. Amma ya zama kana cikin wanda za su kawo fitina a gari, za su kawo ɓarna a ƙasa, za su kawo tashin hankali, za su kawo rashin zaman lafiya, to duk fa abin da aka yi na laifi kana da fa kamasho a ciki. Ba kamasho ba, afuwan, na yi kuskure ko? Kana da cikakken zunubi na duk wanda suka ɓatan nan, kai ne za ka zama abin. Shi yasa ake so ka zama cewa kana sunnanta sunna kyakkyawa, ba suna mummuna ba. Allah ya tsare mu da wannan tashin hankali. Cikin Suratul Ankabuti Allah ya ce wal yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Eh, wato lallai za su ɗauki nauyin zunubinsu tare da nasu nauyin wanda suka yi da kuma na wanda suka ɓatar. Sannan wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Kuma gobe kiyama a tambaye su game da abin da suka kasance suna yi na ƙarya, suna ƙirƙira su jingina. Ƙur'ani saukakke ne, zancen Allah ne, siffarsa ce, amma suka ce Ƙur'ani wai tatsuniyoyi ne, Za su gamu da abin da za su gamu da shi. Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ce?
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد
Na'am.
فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Na'am, Allah madaukake ya ce qad makaral ladina min qablihim. Hakika wanda suke gabaninsu sun yi kulle-kulle, sun yi makirci iri daban-daban. Fa'atallahu bunyanahum min alqawaid. Allah ya ce wato sai Allah ya ainihin tumɓuke su, ya zo ya ma'ana an ce atahumullahu, ma'ana sai azabar Allah ta zo da fushinsa, aka tumɓuke su daga can wato harsashinsu ko daga ginshiƙinsu. Fakharra alaihim saqafu min fawqihim, sai wato rufin ginin nasu sai ya auka masu akan kansu kenan. Wa atahumul azabu min haisu la yash'urun, azaba ta zo masu ta inda ba sa tsammanin ta. Me ake nufi a nan? Ana ba annabi labari ne cewa su wanda suka gabace shi, qad makaral ladina min qablihim, wanda suka gabanin su, sun kafirai na zamanin manzo suna yi masa kulle-kulle, to wanda suke gabanin su ma sun yi kulle-kulle. In suna yi masa makirci, wanda suke gabanin sa ma sun yi makirci iri daban-daban kuwa. Fa'atallahu bunyanahum, sai Allah ya zo ma ginin su ta ƙasa kenan. Ana nufin wato ainihin kamar ka ce wannan masallacin nan ana so za a rugurguza shi, to ba sama za a fara rushiya ba, a can ƙasa wannan ginshiƙan turakun nan da bangayen nan su za a fara rushiya, sama tana nan ƙalau. Kaga sama me zai faru? Fa kharra alaihim saqafu ay min fawqihim, sai saman rufin sai ya faɗo masu a kansu, su waɗannan wanda suke ƙulle-ƙullen. Malamai suka ce abin da ake nufi, yawanci masu ƙulle-ƙulle ma'addini da annabawa da manzanni da salihai, to za ka ga su ƙulle-ƙullen da suka ƙullanta hanyar ƙulle-ƙullen za a halaka su. Ko ba ku gane ba? Kwanan nan muka karanta ƙissa annabi Lutu, ko ba suna nan ba haka suke abin da ya taso suna tsammanin ruwa za a yi masu, ashe ruwa ne na bama-bamai. Hadari ya taso, dama suna son ruwa, shikenan sun gama haɗuwa sosai za su sha ruwa, sai aka gama da su. Adawa ya aka yi masu, Samudawa ya aka yi masu, duk suna nan suna ta ja da annabawan, sai a zara annabawan da wanda suka yi imani, shikenan sai azaba Allah ta zo, sai a gama da su, ba wanda zai iya gudu. To haka nan ku duba haka aka yi ma manzo salda kafirai suka matsa mashi, aka ce ya fita ya bar garin, sai da ya fita suka bi shi Badar, a nan aka turo aka gama da su gaba ɗaya, aka kakkashe su, aka kama na kamawa, aka kashe na kamawa, wato na kashewa. To shine a nan ake gaya ma manzo, in dai kulle kulle suke, ai wanda suke gabanin su sun yi, amma ai yadda Allah yake yi kamar gini ne mai ƙarfi, sai a zo ma ginin ta ƙasan shi, shika-shikan shi ko ginshiƙan shi sai a rushe su, shine fakharra alaihim saqafu, sai rufin saman sai ya ruguzo a kansu, min fawqihim a kansu, wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, sai azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammani. To haka ake, sai kaga azaba ta zo ta inda ba a tsammani, ta gama da waɗannan da suke faɗa da abin da Allah ya hana a faɗa da shi, shine addininsa ko manzanninsa. Mai Allah ya ce?
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟
Na'am.
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Na'am, Allah madaukake ya ce thumma yawmal qiyamati yukhzihim, sannan gobe kiyama kuma Allah maɗaukaki ya ainihin wato ya wulakantar da su ko ya tozartar da su, shine yukhzihim, abin da suke wato zai kuma Wato wulaƙanta su a nan duniya, a ragargaza su ta hanyar halakawa, ga halaka su gaba ɗaya kamar da aka ma Fir'auna kenan. Sannan gobe kiyama kuma Allah Maɗaukaki zai kuma wato wulaƙantar da su, ya taɓar da su. Wa ya ƙule, ya ce, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, ina ababen tarayyan nan nawa da kuka tara ni da su, kuke bauta man tare da su? Allazina kuntum tushaquna fihim, wanda kuke jayayya game da su, ina suke ne yanzu? Tambayar su za a yi, ina suke wannan gumakan wanda kuka rirriƙa, su za su yi muku kaza, su za su yi muku kaza, to yanzu ina suke? Qala allazina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi, wanda aka ba su ilimi, sai su ce innal khizya yawma wasu alal kafirin. Lalle a yau, a wannan rana ta yau, ita ce rana ta wulaƙanci, sannan ita ce mummunan rana akan kafirai wanda za su shiga ciki. Ita wannan mummunan rana ita ce ranar kiyama, wanda za su shiga wuta, kuma in sun shiga nan za su dawwama. Wannan aya abin da ake nufi da ita cewa su waɗanda ɗin nan zukatansu ba sa son a ce Allah shi kaɗai, suna ƙyama, kafirai kenan, da duk wanda suke bin bayansu masu ƙulle-ƙulle su rusa musulunci, to Allah Maɗaukaki zai ruguza su tun a duniya. Ko a wannan duniyar tamu ta yau, wacce Allah ya ma manzansa alkawari ba zai halaka ta gaba ɗaya al'umma ba, yadda aka yi ma'adawa, samudawa, mutanen Annabi Lutu, Fir'auna, amma bai hana a riƙa ɗanɗana kuɗa ba, a saukar da abin damuwa da abin ƙunci da na damuwa saboda saɓan Allah. Allah bai hana wannan ba. Ku kaga a duniya ɗanɗana, in an gyara an tuba an koma ga Allah, shi na Allah ya gafara. In kuma an ƙi, an riƙe wasu ababen bauta, ana ganin su ne za su kare, su ne za su yi, ba Allah ba, to gobe kiyama wanda suka mutu a kan wannan shirka da kan wannan kafirci, shine wa ya ƙulu, sai Allah ya ce da su, aina shuraka iyallazi, ina ababen tarayyar nan nawa da kuka haɗa ni da su, abin da ake man kuke masu, abin da ni kaɗai nake yi kuke cewa su ma suna yi, to ina suke ne? Allazina kuntum tushaquna fihim, wanda kuke shan wahala a kan su har kuke jayayya kuna kare su, in an ce su ba komai ba ne, su ba su halittattu ne, ba sa halitta, a zo a bauta man ni kaɗai, to ina suke? Su zo mana yanzu, ina suke yanzu? Allah a lokacin ba amsa, sai nadama, sai miƙa wuya, sai wato sun sallama kenan. Allah ya ce sai allazina utul ilma. Ibn Kasir ya ce waɗanda suka yi ɗa'a, wato suka bi Allah, suka bi manzansa, suka yi kira zuwa ga hanyar Allah, wasu ne ainihin utul ilma, su suke da bakin magana a ranar. Sai su ce innal khizyal yawma, yau wulaƙanci a yau, wasu'a da mummunan makoma, alal kafirina, ta tabbata akan kafirai. Ba su da magana, ba su da amsa, abin da suka yi sun yi kuma sun mutu a kai, ba su tuba ba. Nan kuma gidan duniya gidan aiki, lahira gidan sakamako. To ya jama'a, ashe sai mu yi hattara, mu guji waɗannan abubuwa marasa kyau wanda a nan ake yin su, kuma an mutu ba tuba ba, a can za a je a sake gamo, za a sake gamo da su. Allah ya tsare mu. Lahira ita ce ainihin aka ce kullama auqadu naran lil harbi adfaha Allah. Wato ainihin su kafiran nan duk lokacin da suka kunna wuta ta yaƙi, sai Allah ya bisar da ita. Haka yanzu muke rayuwa a wannan duniyar. A kafirai su kunna can, su haɗa fitina can, su kai can. Allah ne kaɗai ke kare bayansa. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu daga fitinar su, Allah ka tsare mu daga musibar su. Ita lahira ana kiranta yawma tubular sara'ir, ranar tonan silili. Shi yasa ƴan uwa, a nan ne za mu tsaya mu rufa makanmu asiri, mu bi Allah, mu bi manzo, mu riƙe Ƙur'ani, mu riƙe sunna, mu hau tudun mun tsira. In ba haka ba, wallahi bawa ya mutu yana bauta ma wani ba Allah ba, to ko gobe kiyama ba ka da mataimaki.
Haka Allah ya ce hal yansurunakum aw yantasirun. Haka za a ce wannan ababen da kuke bauta ma za su taimake ku ne yanzu, ko su ma neman taimakon suke yi? Duk wani wanda kake tsammanin zai zo ya taimaka maka, wallahi sai a nan duniya. In yana da kuɗi ya baka jari ka je kai kasuwa, shine taimakon ko? Ko ba shi ba ne? Yana da hanya ya sama maka aiki ka sami aikin yi. A kasuwa yake ja kai koya maka sana'a, shi kenan. Amma wani abin da Allah ke yi ka ce shi zai maka, wannan ya kauce hanya. Allah ka tsare mu. Innal khizya al-yawma wasu'a alal kafirin. Gobe kiyama kenan abin da zai bayyana bayan sun kunyata su kafirai, a ce wannan rana ce ta wulakantuwa, rana ce kuma mummunar rana wacce su kafirai za su shiga da mushrikai, kuma ba su da wata matsera, ba wani da zai zo ya amfanar da su, ba kuma wanda zai iya kare su. Allah ka tsare mu da kafirci, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ba mu ikon fahimtar Ƙur'ani. Kamar an nuna man lokaci, nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a ladan. Abin da na kuskure kuma, Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu, Allah sa Ƙur'ani ya zama gatan mu. Yanayi da muke ciki na damuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka saukar da rahamarka, ka saukar da jin ƙanka, ka saukar da arzikinka, ka saukar mana da ni'imarka ya Allah. Kai ne mai kowa, kai ne mai komai, kai ne mai bayarwa. In mun gani kai ne ya Allah. Saboda haka Allah ka ba mu, Allah ka azurta mu da arziki na halal, ka kame mu daga arziki na haramu. Allah ka samu wadatu da abin da ka ba mu, ka ba mu wadatar zuci, ka tsare mu da hangen na wani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.